Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Mama, yarinyar nan ta hana ni bacci sai koke-koke take ta yi min a cikin ɗaki. Na tambaye ta menene ta ki gaya min wallahi.
Ta Asiya? To me ya same ta take kuka?
Wallahi ni ma ban sani ba, shine na zo mu je ki tambaye ta ko ta gaya.
Ki gaya min gaskiya. Me yake faruwa?
Allah ba abin da na yi mata wallahi ni ba ni ba ne.
To mu je. Asiya? Asiya, me ya faru ke kuka? Kin zo kin zauna nan kina ta fama rusa kuka, me ya faru?
Ba komai. Ba komai.
A'a. Me haka? Me yake damun ki? Kullum sai ki zo ki zauna ki dinka kuka? Ko wani abu ya faru ne?
Damunta me yake damunta ta ki ta gaya min.
A'a, ni ba na son wannan abu, ba na son wannan hali. Ki dinga zama kina kuka, wani abu ne yake damun ki gaya mana mana. Amma ki zauna ki ta kuka? Kan na ƙara ji kina ji na ko?
Sai ka ce ana cizon ta kullum ta bi ta dinga damun mutane.
To ni dai koma menene ne da Allah dan dakata tukuna saboda na gaji, so nake in yi bacci ko hana ni kwanciya. Na gaji wallahi.
Wallahi sai kin tashi ki baki gidan nan ta yi. Tashi ki fita.
Hajiya ta ce ba ɗaki ki ba.
Ki Asiya! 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 Wannan wani irin wulaƙanci ne tun ɗazu nake kiran ki kina ji. Ka gani kin yi min kunnen uwar shegu kin yi banza da ni.
To ai ban ci ba ne.
Ƙarya kike yi. Shige mu tafi.
Alhaji aiki fa nake yi a ciki.
Can ma aikin zaki ne. Kin gane? Ya za ki dinga min magana ki Asiya in dinga gaya miki magana nan sau nawa kina so zan kwakwada miki mari wallahi. Ba na son dinga dukan ki. Ba na son dinga dukan ki.
Alhaji dan Allah ka yi haƙuri.
In yi haƙuri? Ke shige mu tafi na ce. Mu tafi na ce! Muje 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 muje.
Halo mama. Mama kin ga yarinyar nan tana ta amai. Wallahi ban san me yake damunta ba. Wallahi mama kai yarinyar nan ta mutan mana a cikin gidan nan ni ma kuma kin san fita zan yi. To, Ta ki buɗe ƙofan a rufe ƙofan.
Tambaya ki nake ki yi min shiru.
A ina kika je kika ɗauko wani abun kunya kika zo mana shi cikin gidan nan? Ina shine nake so in sani.
Yaya Hajiya, ina jin ki kina ta wannan.
Ba dole in tambaye ta ba, ta ebo mana abun kunya ta kawo shi, ke gaya min waye miki wannan abu.
Hajiya, magana nan ba ta cikin gida ce ba, magana ce da za ki dinga ɗaga bakin ki kina.
A'a, ba zancen na cikin gida, dole fa a bincika a gani a gaya mana waye shi.
To wannan abin da kike shi zai sa ta gaya miki wanda yi wannan abu?
A to dole in tambaye ta mana, ko dai kana da masaniya da cikin nan nata ne.
Menene masaniya? Duk yaro shi a hankali ake bin sa, ana bin sa ta ruwan sanyi ne, a hankali za a lallaɓe ta. Ni in kika banni, ni zan bi hanyar da zan bi in lallaɓe ta gaya mun kowa ne ne.
Ke kalle ni nan.
Hajiya, magana nake miki. Yanzu wannan tirsasawar da kike ita za ta sa ta gaya miki wanda yi mata.
To ai wannan ba yarinya bace idan har za ta je ta ɗauko wannan abun kunya ta zo mana shi cikin gidan nan. Ai ko ba yarinya bace, sannan kuma ina zuwa da Allah ka tsaya. Wannan yarinya fa kowa in ya tashi ni zai ɗora laifi, saboda a cikin gidana take, duk abin da ya same ta za a ce laifi na ne, saboda ni na batta ina kallo tana wa'annan abubuwan, sannan kuma ta ɗauko wannan abun kunya, ai dole in ji waye mata shi.
To tsaya dan Allah, tsaya dan Allah. Wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi. Kin gane, ki yi haƙuri a bi ta a hankali a natse. Ni ki banne da ita, zan tambaye ta a natse.
Ke kalle ni nan, ki gaya min, na ce waye miki cikin nan?
Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Ba magana nake miki ba?
Hajiya. Hajiya, ki banni, na ce zan tambayi yarinyar nan. Ki banni, ki banni.
To, to, ai gashi nan ka tambaye ta a gabana, tambaye ta ta gaya min.
Asiya, tashi ki tafi ɗaki. Tashi ki tafi ɗaki. Ni zan same ta a hankali, za mu yi magana da ita. A lallaɓe za ta gaya mun koma waye mata.
Kuma sai kin gaya min inda kika je kika samu wannan abu.
Ki bari a hankali dan Allah. A hankali ake bi. Ta yi yarinyar na amana ce a gurin ki. Kuma amana nan haka ne ba za dole mu kula da amana Allah a rayuwa. Amma na gaya miki shi da ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta. A hankali ake bin su. Ki bi ta a hankali za ta gaya miki.
To, Alhaji, gashi nan ka ce za ka je ka yi mata magana a ciki. Kun fito gashi har yanzu bata ba da amsa ba. Inda baki ba shi amsa a ciki ba, yanzu ki gaya mana. A ina kika je kika samu wannan cikin?
Ai fahimta ne baki ba. Wancan ritsatan da kika yi tun ɗazun da ya ɓata mata rai, wannan ritsatan da kika yi ai alallami ne. Shi ya jawo har ta fushin da ta ƙi faɗa ɗin.
A'a fa wannan ba hujja ba ne ba Alhaji. Wannan ba hujja ba ne. Ke gaya min.
Wannan ke gaya min, ke gaya min shi zai saka ta gaya miki? Kina son dai ki dinga nuna min isa da gadara a matsayin ƴar uwarki dai wannan yarinyar ni ba ƴar uwata ba.
Wannan kar ka ɗora min laifi. Kar ka ɗora min laifi. Kawai baka son dai ka baka son a zauna lafiya. Amma ya za a yarinyar nan a dinga tambayar ta, ka tambaye ta a ɗaki, ta fito an tambaye ta ta ki ta faɗa. Me take nufi da ba za ta gaya mana inda ta samu wannan abun ba? Ke gaya min, ba na son rashin mutunci, kina ji na ko? Wannan abun kunya ba za ki zo ki kama da shi cikin gidan nan ba. Ki gaya min.
Totally, totally ba za ki fahimci abin da nake so in gaya miki ba ne ba.
To da ta ya za a fahimta?
Ke gaya min, ke gaya min shi zai sa ta gaya miki? Ke gaya min? Na ce ku bani guri in yi magana da yarinyar nan personal ni da ita, in lallaɓe ta ta faɗa abin nan duk a wuce gurin. In kama mutumin nan zai wallahi kowaye sai mun yi shari'a da shi.
Amma kuma ni da nake amma kuma ni da nake ƴar uwarta mace bata gaya min ba, sai kai za ta gaya wa.
Kowaye. Eh, ai saboda baki da haƙuri ne. Waye bai san ki ba Hajiya? Waye bai san ki ba? Baki da haƙuri. Ni ma haƙuri nake da ke. Ke ta ciki babu. Kar ki shiga min ɗaki, gidan uban wa zaki tafi? Kar ki shiga min ɗaki. To ki tafi ɓangaren ku, kar ki take ki shiga min ɗaki. Hajiya. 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 Hajiya, please. Cool your mind. Please. Dan Allah. Dan Allah ƙyale ni da ita. Ki tambayi yarinyar nan ta gaya min abin da yake faruwa. Yawwa. Kuma ayyullazi la ilaha illa huwa. Na rantse da sarki Allah. Idan kika sake kika gaya wani abin da yake tsakanina da ni da ke, wallahi sai na kashe ki.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Idan aka takura ki aka matsa ki, kina ji na ka gane ki ce ya'u ne. Kin ji ko? In ya so ni zan ce zan tafi neman ya'u.
To idan mun je ma sai a ga ba a samu ya umma. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Amma dai ba za ka kashe ni ba ko?
Eh, ba abin da zan miki in kika rufa ma asiri. Kina rufa ma asiri fa abin da zan miki, amma kina lalata rayuwata. Wallahi.